أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله. ‘Yan uwa masu mutunci, yau shine zama na uku a cikin jerin karatuka ko majalis na tunawa da shahadan Imamu Husaini salamullahi alaihi, wanda waƙi'a ce da ta faru a shekara na 61 na hijiran annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadisa ce wadda jini ya yi nasara akan takobi. Hadisa ce wadda ta kawo wanzuwa da tabbatan wannan addini, domin addini ya shiga mugun hannu, wanda ba dan ita wannan saura ta Imamu Husaini alaihi salam ba, da ba a iya sanin makoman addini ba da kuma makoman ita wannan al'umma. Amma lokacin da Imamu Husaini alaihi salam ya ga addinin nan a mugun hannu, sai ya ga ba abin da ya dace illa ya sadaukantar da rayuwarsa domin ya ceci wannan addini. Ba ya yi saura ba ne don duniya, ba ya yi saura ba ne don wasu bukatu nashi. A Imamu Husaini alaihi salam, sauransa saura ce wadda ya yi domin agaza ma addini, domin ya zama cewa addini ya ci gaba da zamowa miƙaƙƙe, wanda ya sadaukantar da kansa da iyalansa da lokacinsa, ya yi tafiya mai tsawo milamilai kafin ya zo inda zai sauke karabkansa a wani balaguro ko tafiyan da babu dawowa a cikin wannan tafiyan. Tawaga ce wadda duk wanda yake cikin wannan tawaga ya sani, ya yadda cewa ba zai dawo ba. To amma a haka suka tafi, suka bar muna waɗansu darussa, waɗanda waɗannan darussa har yau shekara 1300 da ana karanta waɗannan darussa, kuma ana Fa'idantuwa da wayannan darussa wanda saura ɗin Imamu Husaini alaihi salam ta bari. Jiya mun yi magana akan yanayi na garin Kufa da wahamin da waɗansu suke da shi na cewa garin Kufa gari ne na Shi'a. Ba haka ba ne, balma babu wani shu'umin gari wanda al'umman mutanen garin ba sa haɗuwa ga abu guda su tsaya a kansa kawan mutanen Kufa. Har ma ake karin magana Larabci suna cewa alkufiyu la yufi. Me ake nufi? Wai in dai wannan ɗan Kufa ne, to baya cika alkawari. Dan ya mamu baya, to da hagu yamma zai yaƙe ka da hannun dama. Ina ba za fahimta. Wannan karin magana ne sananne, Laraba na faɗi. Babu wani da ya riƙe Kufa da ta miƙe masa. To amma me ya faru? Sai wayannan mutane suka ci gaba da aiko wasiƙunsu zuwa ga Imamu Hassan al-Mujtaba, zuwa ga Imamu Husaini alaihi salam. Daga cikin wayannan wasiƙu da mutanen Kufa ɗin nan wayanda ba sa cikawa suka rubuta wa Imamu Husaini, don mu gane sirrin da ya sa ya karɓi tafiya ne, shi yana da uzuri ga Allah subhanahu wataala. Sun rubuta masa: da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, amincin Allah a kanka, fa innana nahmidullah ilaika, lalle muna godewa Allah zuwa gare ka, muna godiya ga Allah zuwa gare ka, wannan da babu abin bauta sai shi. Bayan wannan, yabo ya tabbata ga Allah qasimul abukal jabbar anid, mai karya gadon bayan maƙiyinka kangararre mai taurin kai, wanda ya zabura a wannan al'umma ya ƙwace al'amarinta, ya ƙwace dukiyanta, sannan ya dinga haɗa sharri, ya shugabanta a kanta ba da yardanta ba. Suna nufin Yazidu la'anatullahi alaihi. Summa qatala khiyaraha, sannan wannan shugaban ya kashe zababbin wannan al'umma. Wastabqa shararaha, ya zaunar da ko ya wanzar da lalatattunta. Wa annahu laysa alaina imamun, ka sani ya Husaini, ba mu da shugaba mu, wannan dai ba mu yadda da shi ba. Fa aqbil la'alla Allah an yajma'ana bika, fuskanto zo inda muke, yalla ko Allah ya haɗa mu ta hanyar ka, dan watsa muke, mu haɗu alal haƙi akan gaskiya. Wannan saƙon wa Nu'man bin al-Bashir fil qasr al-imam imara, suka ce Nu'man dan Bashir shine a gwamna, yana nan cikin gidan shugabanci a Kufa. Lasna nashtami'u ma'ahu, saboda ma mun yi bara'a, mun yi tawaye, ba ma haɗuwa da shi fi juma'atin wala idin, ba ma zuwa sallan juma'a, ba ma zuwa sallan idi. Walau balagana iqbalaka ilaina, da labarin zuwanka ya zo ya iso muna, akhrajnahu, za mu fitar da shi. Ma'ana gwamnan da ke mulkin wanda Yazidu ya sa a Kufa, za mu kore shi. Hatta nulhiqahu bi Sham, mu kai mu kore ya tafi Sham insha Allah ta'ala. Wassalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Suka ce wa Imam Husaini amincin Allah akan ka da rahamarsa. Suka tafiyar da wannan littafin wagga rubutun, sun ka ba da shi ga Abdullahi bin Saba' al-Hamdani da Abdullahi bin Walid. Sannan suka rubuta wani littafi daban suka ba da shi Suka miƙa wannan littafi bayan dare 2. To a wannan littafin bayan tahiyar na farkon nan ne kusan mutum 150 suka rubuta wa'annan takardu. Kowane su yi kamar tauƙi'i, ni ne shugaban ƙabila kaza, muna jira ka zo. Su marsalu ilaihi rasulan salisan, suka aika wa Imamu Husaini manzo na uku ya zaburar da shi akan ya zo. Sannan Shibs bin Rabi'i ya rubuta da Hajjar bin Abajur da Yazid bin Kharis da Yazid bin Ruwaim da Urwa bin Qais da Amru bin Hajjaj Az-Zubaidi da Muhammad bin Umair Tamimi, duk suka rubuta wannan wasiƙu, shugabanni ne na ƙabilu. Wasiƙu ba su gushe ba suna samun Imamu Husaini a Makka akan kai ɗaya muke jira, mun shirya tsaf, ba mu ba wa'annan azalimai. To a lokacin da Imamu Husaini alaihi salam ya ga yawan wa'annan wasiƙun, sai Imamu Husaini alaihi salam ya rubuta littafi zuwa mutanen Kufa, yana neman su haɗu akan magana guda, sahunsu ya zama guda, su zama masu cika alƙawali ga iyalan gidan annabta. Domin akwai wata tajriba da yake da ita bai mance ta ba, abin da ya faru ga Imamu Ali gare su, ya san su. Tajriba ta yi akan mutanen Kufa ga abin da ya faru ga Imamu Hassan al-Mujtaba ɗan uwansa, ya san shi, amma ba a muna nama musulmi zato. Bisa ga haka ga abin da suka faɗa mai, Allah shine shaida, ga wasiƙu sun ce ya zo. To sai ya ce musu su cika wannan alƙawari. Don haka ya aika Muslim ɗan, ya sa Muslim bin Aqil wanda zai zamo wa jekadansa, ya aika shi zuwa gare su, yana cewa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, daga Husaini ɗan Ali, ila al-mala'i min al-mu'minina wal muslimin, zuwa ga taro na muminai da musulmi. Amma ba'd, fa inna haniyan wa sa'idan qaddama alayya bi kutubikum. Yace da Hani da Sa'idu sun zo min da littafanku. Wa kana ahiru man qaddama alayya min rusulikum. Wayannan mutane bi su a ƙarshen waɗanda suka zo min daga cikin jekadodin da kuka aiko min. Yace wa qad fahimtu kullu allazi iqtasastum, na gane duk abin da kuka bani labari da abin da kuka ambata da abin da kuka faɗa dukkaninku a kun faɗa annahu laysa alaina imamu, kuka ce mini ba ku da wani shugaba. Fa aqbil, zo ya imam, yalla ko Allah ya haɗa mu da kai ta hanyarka akan gaskiya da shari'a. Wa inni ba'isun ilaikum akhi. A wannan risala Imamu Husaini ya ce, salamu alaihi, zan aika muku dan uwana wa bin ammi, dan ammina, wasiqati, amintacce na, min ahli baiti, daga iyalan gidana, Muslim dan Aqilu. Fa in kataba ilayya annahu qad ijtama'a ra'aya mala'ikum, in ya rubuto min bayan ya tahi ya ce min taron ku gaba ɗaya shugabanni ya haɗu, wa zawli hija, ya ce min duk ma'abuta hankali a cikinku da fadala hankalin shi ya haɗu, qaddimtu bihi rusulukum, na abinda manzanninku suka faɗa min kun cika, to za ni zo zan kusa, zan gabata zuwa gare kurkusa in Allah ya yarda. Imam a ƙarshe a cikin wannan ahadi da ya rubuta ya ce, fala amri, na rantse da Allah, mal imamu illa hakimun bil kitabi, babu wanda a imami jagora sai mai hukunci da littafin Allah, alqa'imu bil qisti, babu wanda a shugaba Sai mai tsayuwa da adalci. Adda'inu bidinil haqq, babu wanda a imami shugaba sai mai addini da addinin gaskiya. Alhabisu nafsuhu ala zatillahi, wanda ya tsaye da kansa akan zatin Allah, baya fita, baya saba ma Allah. Wa salamu, amincin Allah akan ku. Yana da wannan wasiƙa ya bada ta ga safir ɗinsa, ya tafi ya karanta musu. Ya sake rubuta risala zuwa ga mutanen Basra, ya aika ma mutanen Basra himmansa da abin da himmantu a kansa. Su ma bayan shawara mai tsawo, an kai ruwa rana, kowane ƙabila ya faɗi ra'ayinsa da abin da yake kalla yake hanga. A haka wayannan ƙabilu da shugabannin waɗannan ƙabilu suka ba da kai, suka ce wa Imamu Husaini alaihi salam babu wani sai shi. A yanzu kam shiri ya kan kama ya zo, suna neman sa. A nan ne Imamu Husaini alaihi salam ya rubuta wani wasiƙa, yana cewa: da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ga Husaini ɗan Ali Amirul Mu'minina alaihi salam, na daga shi'ansa da shi'an babansa Imamu Ali da Abi Talib. Suka rubuta masa, afuwa, suna cewa: fa innan nasa yantazirunaka, yanzu fa mutane kai suke jira, komai yayi daidai. La ra'aya lahum ghayruka, ba su yadda da kowa ba sai kai. Wal ajal ya ibn rasul, fal ajal ya ibn rasulullah, ya dan manzan Allah, yo gaggawa. Faqad ikhdarat janabu, abin dashe wanda za a taɓa ya nuna. Wa aina ati simaru, yayin itatuwan marmari sun nuna. Wa shabal ardu, ƙasa ta yi yabanya, taho. Wa auraqatil ashjaru, ita ganye ne, bishiyoyi sun yi ganye. Fa qadim alaina idza shi'ta, zo in ka ga dama. Fa inna ma tuqaddimu ala jundin mujannada, an ka zo ne, in ka zo za ka tadda sojojin da aka tara ma, aka tara su gare ka. Amincin Allah akan ka da rahama Allah da albarkansa akan ka da babanka wanda yake gabanka. Lokacin da Imamu Hussein ya riƙe wannan wasiƙa na ƙarshe, ya kalle ta, ya la'akarce ta, daga nan ne Imamu Husaini ya ɗauko aiki mai wahala mai girma, ya miƙa shi ga ɗan amminsa Muslim ɗan Aqilu. Muslim ɗan Aqilu bai yi wata wata ba, ya karɓa ga wannan aiki mai baƙan wahala, aiki ne mai matuƙan wahala. Wastama ila nasa'ihil Husaini alaihi salam, ya saurari nasihohin da Imam Husaini ya yi da fuskantarwa da Imam ya bashi. Fa amarahu bi taqwallah, Imam Husaini ya umurce shi da tsoron Allah. Wa kitmani amrihi, yace ɓoye al'amarinka, wallu dubi ikomi a cikin sauƙi. Fa in ra'an nasa, idan kaga mutane mujtami'ina lahu, sun haɗu, ajil ilaihi bi zalika, ka gaggauto min da magana akan wannan, sai ka gaya mini. Ya bashi wannan wasiƙa, ya ce tafi zuwa mutanen Kufa. Fa in kana haqqan ma katabu bihi, in abin da suka rubuto min na waɗannan ɗaruruwan wasiƙu in gaskiya ne, ka sanar da ni sai in tafi. Muslim ɗan Aqilu ya tashi daga Makka zuwa Iraq a cikin tsakiyar watan Ramadan, shekara na 60. Ya tafi da wannan takarda ta Imam Husaini alaihi salam da mutane biyu masu gwada mai hanya. Haka suka zo suka bi hanyoyi waɗanda ba za a gansu ba, har al'amari ya kai waɗannan madugan hanyar suka kauce ma hanya, suka rashi ruwa, har dai ta Allah ta yi a kansu. Amma shi da ɗan uwansa guda wanda ya raka shi, so Allah bai rubuta musu ajali a nan ba.
Suka ratsa wannan sahara. Allah ya yi Imamu Muslim bin Aqil ya sha kuma ya samu kai a garin Kufa. Me ke faruwa? Na to, jekadan Husaini ya shiga garin Kufa, yana ɗauke da risala wadda take nuna shi ɗin nan jagora ne, ma'ana in an mai mubaya'a tamkai Imamu Husaini ne kamin ya zo. Ai ina gaya ma, yana shiga mutane suka fara murna, suka yi albishiri. Kamin ka ce kwabo an zagaye shi, ana tarbonsa, ana mai mubaya'a, kowa na nuna wula'a. Nan ne Muslim bin Aqil ya shiga gudanar da ganawa na nishaɗati ɗin shi na siyasa, na aikin da ya kawo shi yayi. Ya shiga yana haɗa jagororin ƙabilu, yana shirya runduna ta gwagwarmaya, kuma yana karɓan bai'a ga Imamu Husaini. Mutane, shugabannin ƙabilu, ko wannan masu wasiƙun nan, sai ya zo da duk ƙabilarsu ya yi mubayi'a, ƙabilan ta yi mubayi'a tashi. Haka aka dinga yi ma Muslim bin Aqil mubayi'a, yana amsa wa Imamu Husaini mubayi'a a Kufa. To lokacin da Muslim bin Aqil ya ga gaskiya, ya ga zahiri, to me aka aiko shi yayi? Me shugabansa ya ce masa? In ka ga sun cika, me ya ce mai? Ka faɗa min, sun cika ko ba su cika ba? To nan sai ya rubuta wasiƙa, ya aika wannan wasiƙa, yana ba da labari wa Imamu mutanen nan da gaske suke yi. Ai ka ji yadda al'amarin ya faru tun zuwa na, ga yadda aka yi, gashi yanzu har ma jama'a da ƙabilan kaza da ƙabilan kaza gaba ɗaya sun zo sun yi mubaya. A dare da rana ina tare da su, ni ne mai ba su sallah, ba su da wani jagora banda ni, banda kai ya Imam. Lokacin da ya zo a nan garin Kufa, waɗanda suka yi an harhaɗu aka yi mishi wannan mubaya'a ɗin, wadda ita ce alaman cewa sun ba da goyon baya. To ina gaya muku dai, sai da ya zan dubban jama'a ne suka yi mubaya'a ga Imamu Husaini ta hanyar jekadansa. An ji wannan? Ta hanyar jekada ne. To faruwan haka ke da wahala. To yanzu sai wani abu ya faru, sai munafukai daga cikinsu suka rubuta wasiƙa, domin zahiri an ƙwace mulki ko ba ƙwace ba? Eh, shi wanda a gidan mulkin tsaye ɗaya yake, al'umma ba ta tare da shi. Yanzu an yi ma wani mubaya'a, an gane, inda sun zo ranan suna iya kame ke shi kaman kaza, bai tare da kowa. To nan ne aka samu Ammara bin Uqba da Sa'ad bin da Ammara bin Uqba da Sa'ad bin Abi Waqas suka rubuta wasiƙa zuwa Sham, suka cewa yalla bai, ba ka da labari, Kufa bana ƙoƙarin fita hannunka. Shin ka san cewa mai girma Husaini ɗan Ali alaihi salam ya aiko da ɗan amminsa Muslim ɗan Aqilu, an amsa mai mubaya'a? Kana da wannan labari?
To isowar wannan labari a Sham, sai Yazidu ya haɗa, ya kira taron gaggawa, ina mafita? To nan ne shawara ta tsayu, mashawarcinsa wani Kirista Sarjun ya ba shi shawara, wanda shine wazirinsa, ya ba shi shawara ya aika Ubaidullahi bin Ziyad a ɗau mataki. Yanzu kun gane me faru? Muslim ɗan Aqilu ya aika ma Imamu Husaini wasiƙa, ya yi mi ya zo. Munafukan gari sun aika ma Yazidu wasiƙa akan mi an ƙwace gari. Jama'a, me zai faru? An samu matsala ko ba samu ba? Inda ta tashi kamin haka, yalla ɗan aiken Husaini alayhi salam zai aika mai wasiƙa ya ce zo, wasiƙan ta riga ta tafi. Jiya ne ba yau ba, ba waya bace, ba waya bace. Ku kalla, inda za ku lura, tafiyan nan taso ta kai wata 6. Cikin Ramadan ya taso shi wannan. Ɗauki Ramadan, ɗauki Shawwal, ɗauki Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram, wata 5. To roba ma ya zama a cikin wata nawa ya zo? Kuna fahimta? To wasiƙan da ka riga ka aika, ɗan aike ya haura kumi ko doki ya tafi, kana da tasiri, kana da haimana kanta, baka ita daro kuɗinta. To wannan shine abin da ya faru. Jama'a, daga nan sai al'amari yanzu gari ya ɗau zahi. To lokacin da haka ya faru, sai Ubaidullah bin Ziyad la'anatullahi alaihi ya karɓi littafin Yazid dan Muawiya, ya ce mai yi gaggawa ka motsa da wuri ga kailati, ka samu zuwa Kufa, mutane na can na jiran zuwan Husaini dan Ali alaihi salam dan su tarbai, riga shi. Haka kuwa kai Ubaidullah bin Ziyad yana shiga garin Kufa, yayi nawani, yayi amawali, ba a gane shi. Mun gane amawali? Ka sai mutu ya amawali ba gane shi ake ba. Kawai aka ga sabuwar tawaga, shi wani shugaba ya daka ko cikin gari, mutane na assalamu alaika ya Imam Hussein, assalamu alaika ya dan Zahara. Ta tabbata ko ba ba? Su mutanen gari suna tsammanin me? Imam Hussein ne. Ashe ba Imam Hussein. Kuma yanzu wanda an ka aiko ya samu tabbaci ko bai samu ba? Ya samu tabbaci, ya samu tabbaci. Lalle ko jama'an nan sun warware mu baya, lalle ba sa tare da su. To nan ne ya kama tafiya cikin gari, duk inda ya zo ana oyoyo da shi, ana mai lale da zuwa, lale da zuwa ya dan manzon Allah. Ashe ba shi na ba, munafiki ne. To nan ne shi har shi sarkin Bashir bin Nu'man ya tsorata, da gaskiya ɗauka Imam Hussein ne. Ya dinga ƙara yana cewa garka matso, karka kusato mu, domin lokacin da yake kutso Kufa ana ce mai sallama, ana mai kwankoma mai da assalamu alaika ya bani binti rasulillah, amincin Allah akan ka ya dan diyar manzon Allah. Suna tsammanin Imam Husaini. Wannan abin ya ƙara bakanta mai rai, ya ga lalle haƙiƙa me ke da suna mutane sun rabu da su. To haka yadda je ya kutsa gidan sarauta.
Lokacin da ya zo, shi kanshi sarkin Bashir bin Nu'man wanda a riƙe da garin, wannan farfaganda da shaci faɗi ya mai tasiri. Bai san cewa wanda ya zo ba Imam Hussein ɗin ba ne, nasu ne. Yana unshiduka Allah illa ma tanakhaita, ina gama ka da Allah, kar ka iso. Wallahi ma ana bi muslimin ilaika amani. Yace wallahi bani miƙa maka amanata. Wa mali fi qitalika min arabin, banda wani kokonto, in ka zo wallahi yaƙi za mu yi. Husaini wanda a cikin gidan sarauta yake wada mai. Sai Ubaidullah bin Ziyad bai kula shi ba, ya ƙyale shi, bai san shi ba ne. Ya dinga tafiya sai da ya je kofan birnin. Nu'man ya leƙowa, shi Nu'man bin Bashir wanda a wakilin Yazidu a Kufa, yana leƙowa daga sama, yana hangen waiwaye wannan. To da yalla akarka da kyau, sai ya gane ba Husaini ba ne, wanga nasu na Ibn Ziyad ne ya zo. Sai sa aka buɗe mai ƙofa. Ibn Ziyad yana shiga aka rufe. A wannan dare Kufa ta kwana a bisa fiffiken ifiritu. Labari ya canza, mugu ya rigayo na ƙwarai, ko ba ka an ba? Mugu ya rigayo na ƙwarai. To a lokacin da haka ya faru, ai sai ya kira taro washe gari, aka haɗu. Ya ce, kuna ji na? Ya ce, sauɗi wa saifi ala man taraka amri wa khalafa ahadi. Ya ce musu, wallahi da bulalata da takobina suna akan wanda dunni yi ma umarni bai cika ba. Wallahi bulalata na sama ne, takobina na samansa. Me yake nufi? In ka cancanci zane, Allah zai zane ka. In falle kai na, zai falle ma kai. Sannan duk waɗanda ke wannan wurin ya ba su aikin leƙen asiri. Ya ce a yanzu kam a lalabo mini, a lalabo mini shi Muslim bin Aqil. Duk wanda ya zo min da shi, diya ta yi za mu ba shi. Amma fa ku sani, duk wanda mun ka same shi a gidanai ko ya ɓoye shi, zimma ta bar'anta gare, jininsa banza ne. Labari ya lalace. Ya dinga yaɗa farfaganda na ƙatuwar runduna daga Sham tana nan zuwa. Ana ji? Babbar runduna daga Sham ga ta nan tahe. Ya rawaje wannan. Me zai hana yadda? Akwai dalilin da zai hana yadda? Babu dalilin da zai hana yadda. Tun da shi yanzu gashi ya zo, ai ya riga yo Imam Hussein alaihi salam. A kira wanga shugaban kabila, a ɗau jika kuɗi a miƙa mai. Kasan ba a iya gane ƙarfin imani sai ta wannan ɓangaren. Wato mutumin da za a ɗauko imaninsa a aza a sakeli ɗaya, a ɗauko jika kuɗi a aza hannu ɗaya na sakeli, imani ne rinjaye jika kuɗi, to ɗan kaɗan na cikin al'umma. Akwai su, amma yan kaɗan ne. Su suka fi komi ƙanƙanta. A aza imanin kanan tahin dama a sakeli, jika kuɗi hannun hagu, imanin ka rinjaye, yan kaɗan ne, yan kaɗan ne ke tsira. To da haka ta faru ya jama'a, sai ya dinga raba kuɗaɗe. Waɗannan masu wasiƙun na ya taho, an cika ma aljihu ka ji dumu, sai ka kira danginku, Sai al'amarin nan fa gaskiya ba wai lalle ne ba, saboda akwai haɗari. Dan me za mu cusa kanmu yaƙi da hitina? To shugaba ya zame, kai mi annaka? To wallahi malai, ina gaya muku, Muslim bin Aqil da magariba ya ta da sallah da mutanen da ba su kasa ma 4,000 ba, amma ko da ya sallame sallah saura mutum 10, wallahi da sun da su. Shina nan yana kira'a, wani sai ya zari. Yana nan cikin ruku'i, wani ya taya, wasu tafe su. Yana sujuda, in wani haka ya waiga. To in taƙaita muku jama'a, ko da Muslim bin Aqil ya ƙare sallah ya waiwayo, saura mutum 10. Kai, daga nan ma kafin komi sun ɓace. Sai zama yanzu gashi a masallaci, bai ma san inda zai koma gida ba, bai sani ba, bai san da zai. Domin a can baya na muku tsalakin zance, akwai lokacin da shi Ubaidullah bin Ziyad ya zo ganin Hani, wanda tun a nan suka kitsa kashe shi, kuma wallahi da ya kashe shi da komi ya gane. Amma kun san me ya ce? Yana gwada ƙarfin riƙon addinin wa'annan mutanen. Maƙiyi ne fa, sai zo ganin ɗayan wanda yana tare da su, sai ce mai in ya shigo da ka ga na aje hula, zaburo sare shi. Sai laɓe bayan ginshiƙi. Yana nan laɓe, sai ya tuna cewa annabin rahama ya ce al-imanu qaidul fata, ma'ana mumini bai yaudara, mumini bai wannan. Yaga wannan ziyarar marar lahiya ya zo, ta ƙaƙa za mu kashe shi a cikin wannan. Ya kama mai gwada mai alamomin ya zaburo, ya ƙi, har shi mai ziyaran ya gane. Maluma, haka aka danƙe Hani ɗan Urwa, aka daddoke sa, aka kwantse mai huska. Ƙabila ta yi zobe ta kewaye masarauta, ba ta koruwa. Nan ma an kai amfani da siyasa. Ubaidillahi ɗan Ziyad ya kira Shuraihul Qadi. Shuraihul Qadi wani alƙali ne da na Imamu a lokacin khilafan Imamu Ali, ya bashi alƙalci, amma Ali ya fidda shi. Kun san dalili? In yana shari'a yana ɗaga sauti saman wanda yake ma shari'a. Yalla ba ku gane ba. Akan haka wallahi hisai. Shuraihu ya ce Ali ka fidda ne alƙalimi nai. Ya ce Shuraihu, in kana shari'a sautinka yana ɗagawa saman waɗanda kake ma shari'a, kamar tsawa kake musu, ba haka ake shari'a ba. Sai daidai ya da mai su ƙara ka magana, haka alƙali ka magana. Da Allah haka ake yanzu. Yanzu da zarar ido da sai an yi kamar a doke ka ake ma, dole ka yadda ka ba da kai boriya, ko ba ka bane? Da turuturin ido malam. To wannan Shuraihu din ƙarshe ya zama kin Imamu Ali alaihi salam. Kun san me ya faru? Shi an ka sa yayi ƙarya, ya ce maƙabila Hani komi lahiya lau, ni da kaina na gan shi yana nan, al'amari ya kwanta ne a duba a gaida al'amari zai kasancewa an wuce wuri. Haka wannan ƙaryar da ya yi har yau ta wargaje wata nasara Da aka zo wurin, domin nasara ce a wannan wurin ana iya rutsawa da Ubaidullah Ibn Ziyad da Nu'man ibn Bashir gaba ɗaya ba su sha. Amma da Shuraihul Qadi ya kwarara wannan ƙarya babba, nan ma sai aka sarashi wannan nasarar. Babban mutum ne ya huɗu labari ba daidai ba. To yanzu bayan da hali yana hannu dama, nan Muslim bin Aqil kowa ya watse ya bashi, inda ma zai je gida bai sani ba, masauki bai koma dan bako ne. To haka Muslim bin Aqil ya yunkura a wannan wuri wanda yake hali ne mai haɗari. Ya waiwaya ya ƙare sallah, gashi shi ɗaya masallaci ba kowa tare da shi. Wannan mawƙifi mai haɗari wanda mutum ka iya samun kariyar zuciya, wanda ke kawo tsoro, to yana buƙata ga duk wani jagora ya zama yana da irada ƙaƙƙarfa ta zuciya. Saboda haka ana buƙatan azma ga irin wannan hali wanda magoya baya sun ka barka kai kaɗai. To daga nan ne fa ya hito ya shiga wannan titi, ya shiga wannan titin, ya saki wannan hanyar, ya shiga wannan kwarkwada. Kun san me yake so? So yake yi ko dai ya fita garin Kufa ya haɗu da Imamu Husaini ya faɗa mai abin da ka faruwa. Abu na ɗaya da ya fi so kenan, ko hanyar da aƙalla ya tsira daga damƙan Ubaidillah bin Ziyad. To haka ya ci gaba da tafiya cikin gari, ya zo nan ya je nan, haƙi shirwa ya kama shi, ya je dandalin gidan wata mata ya zauna, bai san da za shi ba. Wannan matan ta fito ta ce mai, bawan Allah, me kake so? Ya ce ruwa nake so. Ta ɗau ruwa ta bashi ya sha, bai ɗaga ba. Ta ce mai, ji tsoron Allah, ka ce ruwa kake so na baka, tashi je harkanka. Ya ce mata wallahi ban san inda zane ba, ba ni da kowa garin ga, ba ni da dangi garin ga, ke ganni nan wallahi nema na aka yi kuma ban san inda zane ba. Ya ce mata ni ne Muslimu ɗan Aƙilu ɗan Abi Ɗalib, ni ne jekadan Imamu Husaini da ya aiko Kufa in amsa mai mubayi'a, in tabbatar mai tabbas an yadda ya zo, ga abin da al'umma suka yi mini, kowa ya watsa ya bani, yanzu kin ganni a koyaushe ana iya kama ni. Wannan matar mumina ce, shi'an Ali ce alaihi salam, ta buɗe masa gida ya shiga ta ɓoye shi. Ashe an yi shuka akan idon makara. Ɗanta yana cikin masu leƙen asirin da an ka sa a gari su zaƙalo labari ne. Kuma gar ku manta cewa ya faɗa zimma ta bara'anta ga wanda ya ɓoye shi. Yalla ba ku gane ma'anan duniyar Laraba su ce zimma ta bara'anta ta wane. Abinda a zimma, ita zimma ta hana ta musulunci ta hana a ƙwace dukiyanka, ta hana mutuncinka, ta hana komi naka a taɓa shi. To in an ka ce ta bara'anta, to komi yana ma za a iya roshe gidanka, a sare da binanka, a katse maka, a ƙwace dukiyanka. To sai wannan saurayi sai ya lura da cewa mamashi na kai ɗan kwano wani wuri, ya ɗan yi da ko ya lura Kwatsam ya faɗa wannan wurin sai iska Muslim bin Aqil. Ai uwar tai tai ya ce ina ina mu ko ni a ce an ɓoye hariji a gidanmu. Ya ce wannan labari baya fitowa. Malai ya koma ya je ya gaya ma Ubaidillahi bin Ziyad ga labari inda aka same shi. A nan ne an ka ɗauko wata tawaga, yana cikin gida ji ƙwahwatan dawakai, ya san magana ta lalace. Wallahi inda shi aka yi, ai bai yadda an katar da shi zaune ba, ya ɗau takobinsa ya riƙe. Ka san ɗiyan Abu Ɗalib ba rago, wallahi babu rago cikinsu, har da mace cikinsu. Ba mu taɓa ku labarin Ummu Hani ta riƙe Imamu Ali gaza kubcewa ba? To ya Ummul Quha Haibara, duk abin da Abu Talib ya haifa ƙarfi gare. To haka zuriyarsu take. Waɗannan da suka diro mai a gida, ya dinga mubaraza da su, aka dinga faɗa, ba su iyawa. Sai da suka koma hawa saman gini suna jifansa da duwar wasu da wuta, suka ji mai ciwo, suka galabaitar da shi, amma bai mika kai ne ba. Nan na suka ce mishi, gakka kashe kanka, mun baka amana. A musulunci kuma babu dama in ka ce ka ba mutum amana, to babu dama ta bashi. Wannan shine musuluncin mu, an gane? Duk taron mu, in musulmi guda ya zo da waɗansu maƙiya ya ƙulla amana da su, ba a ce a ƙarya haka kai awa, shikenan ya ɗauka muna. Haka ya yarda a bisa amana, kenan ba a taɓa rayuwansa, ya daina kare kansa. Suna kai gare su ƙwace mai takobi, suka ɗame shi. Lokacin da aka ɗame shi, aka kai shi ɗame a gaban Ubaidillahi bin Ziyad da Nu'man bin Bashir. Nan ne a wannan lokacin ya tsayu a gabansu kaman dutse ƙyam, babu razana. Gashi ko ina jikin shi zuban jini yake, amma bai razana ba. A wajen faɗan an sare shi a baki, haƙoransa sun zube, jini yana zuba. Suka tsayan da shi, suka zazzage shi, yana cewa a hidabin da ya yi, yana fa inna bin Aqil safihun jahilun. Yace lalle Ibn Aqil wanda yake wawa jahili, qadata ma qadar aitum, gashi ya zo muku da abin da kuka gani dai zahiri, min khilafin wa shiqaqin, ya kawo saɓani da baraka. Bari'ati zimma min rijlin wajadnahu fi dari. To yanzu gashi an kamo musu shi. To a wannan lokaci sai suka dibi wanda ya sha wahala ga Muslim bin Aqil, wanda ya samu rauni wajen kamo Muslim bin Aqil. An ka bashi umarni, aka ce ya hau tsororuwa na benen sarauta, ya sare masa kai, ya jefo gangan jikinsa. Lokacin ya buƙaci abu biyu. Na ɗaya, ya nemi a bashi wuri dama ya yi wasiya.
Ya zaɓi wani daga cikinsu ya bashi wasiya, ya dawo yana mai izgili, yana dariya, yana faɗin wasiyar da ya bashi. Duk wannan yana nuna mutanen ba masu addini ba ne. Ya ce a bashi ruwa. Suka zo mai da wasu ruwa masu musiba sanyi, ga ya an sare a baki, haƙora ya faɗi. Yana aza baki, ruwa nan suka koma jajaje, jini ne, haramun ne ya sha. Ya dakata, bai iya sha. Ya sake aka bashi wasu, yana azawa suka koma cika da ruwa da jini. Sai ce musu ya haƙura, babu arziki na a ciki. Haka aka hau da shi saman bene, suka falle mai kai, suka jefo gangan jikinsa. Daga nan dauri ya kawo ga Hani bin Urwa, mai masaukin shi na asali, shi ma haka suka zo da shi a kasuwa, suka falle mai kai a gaban mutane. Sannan aka ɗama gawawwakinsu ga dawakai, an ka dinga yawo da su cikin gari kwararo-kwararo ana duka. Aka aika wa Yazidu kanunsu cewa komi ya yi daidai, wannan ɗan tawaye mun murƙushe shi. Haka al'amarin safir ɗin Imamu Husaini ya kasance. A wannan lokacin da haka ya faru, shi Imam Husaini tuni ya baro Makka, labari ya iso mai, komi ya ƙare. Sai me? Sai zauwa. Da haka yanzu ya kamo hanya zai zo Kufa, amma mutanen Kufa sun yi gadar, mutanen Kufa sun warware alkawari, mutanen Kufa sun saba amanan da suka bashi. Don haka an kashe safiri ɗin Imamu Husaini alaihi salam, kuma Imamu Husaini salamullahi alaihi ya kamo hanyarsa daga Kufa, daga Makka zuwa Kufa. Haka hukuncin Allah ya faru akan Muslim ɗan Aqil. Amincin Allah ya tabbata akan Muslim, ran da aka haife sa, da ran da ya yi shahada, da ran da za a tayar da shi rayayye. Rijal ɗin Imamu Hussein al'aufiya ne, ma'ana masu cika alkawari ne, jarumai ne da ma'anan dukkanin ma'anan kaliman jarumta. Haka suka ba da rayukansu ga ɗan annabin rahama Muhammad domin kare addinin Allah. Ya jama'a, wannan waƙi'a ita ce ta kawo wani canji a duniyar musulunci gaba ɗaya. Wallahi ba danta ba, da addini mu ba wannan magana ake ba, wata magana ake yi daban. Allah kuma ya dawwamar da wannan tarihin, baya gogewa har abada. Haka ya faru, aka kashe safir ɗin Imamu Husaini salamullahi alaihi, wanda da inayan Allah za mu wasala wannan karatun har ya zuwa majalis ɗin, har ya zuwa ranar Ashura, randa za mu karanta maktal ɗin Imam Husaini da yadda kafaratul fajara suka kashe ɗan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل
على محمد
وآل. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام.